Babban abin da ke sa mutum ya shiga musiba da bala'i babu kamar rashin godiya. Shi yasa nan Allah subhanahu wata'ala yake cewa to ma yaf'allahu bi azabikum, Ubangiji bai kasance na yin azaba gare ku in har kun gode masa ko kuma kun yi imani da shi. Saƙon da nake so mu fitar a nan shine mu fahimci yadda tasirin godiyar Allah yake tura musiba da bala'i da azaba ga bawa. Duk ƙangin da kake ciki, ya zamanto harshenka da bakinka ya ɗamfaru da yawaita godiya ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Mu duba yadda Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah yake cewa da Annabi Musa cewar ya kai Musa, na zaɓe ka da manzanci na da kuma kalmomina, ka riƙe su, kuma wa kun mina shakirin, ka kasance daga cikin masu godiya. Domin Allah ya zaɓe shi akan sauran mutane, ya mai da shi annabi manzo, sannan bayan mai da shi annabi manzo kuma ya aike shi ɗan aike zuwa ga duniya a wannan lokaci. To shine Allah yake nuna ma Annabi Musa alaihi salatu wasallam cewa wa kun mina shakirin, ka kasance daga cikin masu godiya. La in shakartum la azidannakum, wallahi idan ne muku ni'ima kuka gode, Ubangiji subhanahu wataala ce wallahi zan ƙara muku. Wala in kafartum, kuma idan kuka butulce bisa ni'imar da ne muku, inna azabi la shadid, lalle azaba ta mai tsanani ce. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Kuma game da ni'imar da Ubangiji subhanahu wataala ya zuwa gare ka, ana son ka nuna godiya. So ana so idza ataka Allahu malan falyura atharu ni'matillahi alayka wa karamati. Idan Allah ya baka dukiya ko wadata ko ya karrama ka, to ana so a ga alamomin cewa Allah ya karrama ka, Allah ya girmama ka, Allah ya ni'imta ka. Wani daga cikin alamomin nuna godiya ga Ubangiji subhanahu wataala, duk da ba wai ana so ka yi haka da alfahari ba ne ko da jiji da kai ko da abin da ya kama da haka. To abin da ake so, ana so mutum kasance ma'abucin godiya ga Allah, ma'abucin godiya ga halittar Allah. Domin wa man la yashkurun nasa la yashkurun Allah, duk wanda bai nuna godiya ga mutane, to haƙiƙa ma Allah subhanahu wataala shi kansa ba gode masa ba. Saboda yadda Allah ya yi mu mutane, muna ɗamfarar da junanmu ne, ya shuddu ba'aduna ba'adan, sashen mu yana ƙarfafa sashe ne. So kowa yana da irin gudunmuwa da zai iya baiwa mutane, zai iya baiwa waninsa. Kamar yadda in kai mawadaci ne yau kana gini, a ƙarƙashin gininka ma'aikata mutum nawa ne suke ƙarƙashin wannan gini. So wannan kai ka gode ma Allah, su ma wanda suka aiki suka samu biyan buƙatu su za su koma su ciyar da iyalansu, su ma su gode ma Allah da suka ba su wannan abin yi da sana'a da fahimta da ƙwarewa, ta yadda za su yi wata mu'amala su samu abin da za su ɗauka su ciyar da iyayensu, su ciyar da iyalansu. Wannan ma ba ƙaramin arziki ba ne. Akwai mutumin da yake tashi yana neman irin wannan daman bai samu ba. So abin da Allah bai so, Allah bai son butulci, Allah bai son rashin godiya. Allah yana tare da bayinsa masu godiya. Surori guda biyar Allah ya saukar da su a cikin Alkur'ani mai girma, wa'inda duk mabuɗinsu ga baki ɗaya suna farawa ne da alhamdulillah. Kuma har Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan kun tashi yabon Allah ko kun tashi roƙon Allah, ku yabe shi, ku roƙe shi da mafificin yabo ko kirari da ya ma kansa. Yana daga cikin kirari ko yabo ko jinjina da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ma kansa kafin wata halitta ta yi masa shine alhamdulillahi rabbil alamin da qul huwallahu ahad. Wannan kirari ne ga Allah na ƙarshe. So yana da kyau mutane su fahimci wannan. Ana son godiya, in ka riƙe godiya, wallahi wa sanajzi shakirina, kuma da sannan Allah ce zan yi sakayya ga masu godiya. In dai kana da godiya, domin man ruzuka shukura falam yuhrima ziyara, duk wanda aka arzuta shi da godiya to ba za a haramta masa samun ƙari akan wannan baiwar da Allah subhanahu wata'ala ya maka ba. Ina tare da 'yar uwa ne ƙauna kuma aminiya daga Funtuwa, mazauniyar ƙasar Saudiya, wanda ta kawo mana ziyara. To na ga ya dace in karrama ta da wannan saƙo na bidiyo, wanda nake fata Allah ƙara miki lafiya, Allah ƙara miki albarka fil ahli wal mal, Allah ya hana ki jin kunya duniya da lahira, Allah ya ƙara mama ita kuma lafiya, yara 'yan matan da aka aurar Hamida Allah ya albarka, sauran ai ita ɗaya ita ma Allah ya bata miji mai albarka. Sauran 'ya'yanmu duka da duk wanda zai ga wannan bidiyo duka mana addu'a. Yaran mu mata Allah ka ba su mazaje masu albarka, mazan ma Allah ka hore musu abin da za su yi aure din.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da gama lafiya. Za mu yi addu'a. Sallu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستكثرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. يا واحد القهار، يا واحد القهار، يا واحد القهار. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ارزقنا بزيارة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى بيتك الحرام، إن ذلك على الله يسير وما ذلك على الله بعزيز. إن ربي لسميع الدعاء، إنك أنت السميع العليم. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. اللهم لك الحمد يا الله، وإليك المشتكى وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان مغفرة عظما. اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم رحمة عامة. وسلام على المرسلين. وسلام على المرسلين. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.